Musulunci ko babu? Na'am, akwai maulidi? Me yasa babu? Saboda ba musulunci bane, ko saboda malamin ya manta, ko saboda malamin ɗan izala ne muke annabi?
Da Allah, a cikin ƙawa'idi akwai shika-shikan musulunci ko babu? Akwai. To akwai babin izala? Babu. Me yasa? Ya kai sai ka tambaya, ai duk abin da ba shi a ƙawa'idi ba musulunci ba ne. A na fahimta, na fahimta, izala ba musulunci ba ce, tunda ba ta a cikin ƙawa'idi. To a cikin ƙawa'idi akwai babin farillan sallah ko babu? Akwai. To akwai babin taron wa'azin ƙasa da ƙasa? Babu. Me yasa? To ha abin da babu shi a ƙawa'idi ba musulunci ba ne, amma a gurin 'yan izala. A na fahimta. To a cikin ƙawa'idi akwai babi na sunnonin sallah ko babu? Akwai. To akwai babi na taron musabaka alƙur'ani? Babu. Shi ma kenan duk ba musulunci ba ne? Eh, amma a fahimtar izala. To jira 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 jira. Babu babi na maulidi a cikin ƙawa'idi. Wannan yasa 'yan izala ba za su maulidi ba. To amma kuma babu babi na taron wa'azin ƙasa da ƙasa kuma kuna yi? Babu babi na maulidi a cikin ƙawa'idi, don haka 'yan izala ba za su yi. To amma kuma babu babi na taron musabaka, amma 'yan izala kuna yi? Ai dakata, shi wannan ai ayi ne a samu tun daga duniya. Ka san Bahaushe ya ce abu a hannu shi ne mutum. Tun daga duniya su su yi su samu duk abin da za a yi a samu tun daga duniya, wannan suna kan gaba gaba. Abin da kuma za a yi a samu sakamako ranar gobe wannan. A na fahimta, na fahimta.
A zamanin tabi'ai sati aka yi ana du'a istisqa ba a yi ruwan sama ba, fari ake, amfanin gona duk ya lalace. Muhammad bin Munkadir rahimahullah ke cewa ina zaune a masallaci, a masallacin Madina, masallacin manzon Allah, wani mutum ya shigo. Yana shigowa masallacin ya ɗaga hannu yayi nafila da biyu sai koma gefe, bai ganni ba, bai san ina ganin sa ba. Yana idar da sallah yace, ya Allah, mutanen garin annabinka, mutanen garin Madina sun roƙe ka ruwa yau Allah, sati guda suna yi, sun yi addu'a, sun yi sallah jiya, shekaran jiya sun yi, sati guda suna, Allah baka ba su ruwa ba. Wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Yace wallahi iya faɗa ka sai ce wani mahaukaci ne yake cewa sai Allah ya ruwa, mu da muke ta lallabawa muke ta roƙo, kuma yazo ya ta kibe wani ma ga kawai zaka ce sai yayi ruwa, mu muna ta lallabawa muna ta istighfari, abu yaki zuwa, kai zaka samu a rikici. Yace ina ce nace wannan mahaukaci ne ka ce sai Allah. Yace wallahi ina mamakin sa bai sauke hannu ba sai ga ruwan sama ya sauko.
Mu masoya annabi ba mu da wani daren da ya fiye mana daren da manzon Allah ya zo duniya. Duk a cikin dararen da Allah ya yi tun daga daren farko har zuwa daren da shine zai zamowa daren ƙarshe, babu wani daren da ya fiye mana daren da manzon Allah ya zo duniya. Saboda wasu darare za ka ci an ce sun fi wata 1000 ne. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Wata 1000 ne kawai. To mu kuma daren da manzon Allah ya zo duniya ya fiye muna dukkanin watannin duniya tun daga watan farko har zuwa watan da zai zama shine ƙarshe. Saboda Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. To me yasa daren Lailatul Qadr ya fi wata 1000 ne? Sai aka ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne ke sauka. To kaga shi kuma wancan dare da ya fi mana kowane dare ba mala'iku suka sauka ba, manzon Allah ne ya sauka, wanda da ba dan shi ba da ba a san mala'ika ba, wanda ya zamo rahama ga mala'ika, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai karan katakaf, wanda da ba dan shi ba da ba a san Allah ba. Kai shi ne fa annabin da da ba dan shi ba da yanzu muna nan muna tambele a cikin duhun bata, ya zo mana da hasken shari'a. A da fa abu guda muka sani shine duhu ko duhun duhun bata, sai annabi ya zo mana da haske ko haske hasken shari'a. So da haka wannan dare da manzon Allah ya zo duniya ya fiye mana dukkan watannin duniya. Ba na kuma zaton da akwai wani musulmi in dai ba murmushin kiyayyar annabi a zuciyarsa da za ya fito ya ce a'a. Ba na zaton da akwai wani musulmin da za ya girmama wani dare sama da wannan dare, daren da manzon Allah ya zo duniya.
Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah.
Wani abin da nake jin haushi, idan aka ce ɗariƙa ta wani ce fa, Tijjaniya ta Tijjani, Kadiriya ta Sheikh Abdul Qadiri, Shazaliya ta Shazali, Rufa'iyya ta Ahmad Rufa'i, wace ce wace ce ta wane. Amma sunna ita kuma sunnar wa? Ta Ibn Taymiya, ta Muhammad bin Abdul Wahhab, ta marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, sunnar wa? To sai kace kai baka yi.
Idan aka ce mazhaba, to mazhabar Imam Maliki kenan ko? Da ko kuma mazhabar Shafi'i, ko mazhabar Imam Abu Hanifa, ko mazhabar Ahmad bin Hanbali. Yanzu kenan ni dan na ce ni ba Maliki ne, wannan yana nuna na kama Imam Maliki na bar Annabi kenan? Idan kuma har ya zama dan na ce ni ba Maliki ne, wannan bai nuna na kama Imam Maliki na bar Annabi ba. To kuma me zai sa dan na ce ni ba Tijjani ne ya zama na kama Shehu Tijjani, ko dan na ce ni ba Ƙadiri ne ya zama na kama wa'innan shehunai na bar Annabi? Ya ku wa'inda ba ku san addini, ku daina yarda wa'innan 'yan kwangilar Yahuda suna wawantar da hankulanku, suna gurɓatar da tunaninku. Ni ba Tijjani ne, kuma insha Allah ko lahira da ɗariƙa ta zane shi, biiznillah. Wannan kuma ita ce Tijjaniya. La ilaha illallah ake cewa, ba la ilaha illa Tijjani ba. Sannan kuma wannan kalmar la ilaha illallah ba wai Shehu Tijjani ya zo da ita ba, Annabi ne ya zo da ita. Illa kawai abinda Shehu Tijjani ya muna shine karantar da mu da ya yi akan mu riƙe wannan kalmar la ilaha illallah da zamo aikin mu, da zamo cin mu da shan mu ba dare ba rana, don ita ce mafita a gurin mu a gaban Allah ranar gobe. Da haka abin da ke da kwai shine, ya ku 'yan izalar duniya, ku zo ku nuna mana sunna ƙwara ɗaya wacce kuke wadda mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba ma yin ta. A lokacin nan za a gane ahli sunna na gaskiya mai bin sunnar Annabi da kuma ahli sunna na da'awa na baki. Sunnar Annabi ba da baki bane take, da aiki ne. Kowa ya mana shaidar, kowa ka sani a duniya inda musulmi ne kai ko kafiri ne, ka ce ka tambaye su ka ce nuna maka wurin ɗan la'ila, wurin 'yan Tijjaniya za a. Kuma yawan ambaton Allah ita ce sunnar Annabi. To ku fito ku nuna mana aikin ku, ba mu san aikin ku ba. Ku fito ku nuna mana sunna wacce kuke wadda mu 'yan ɗariƙa ba ma yi, wacce wannan ta sa kuka zama ahli sunna, mu kuma muka zama 'yan bid'a. Ku nuna mana ƙwara ɗaya don girma Allah. Da duk wanda ya san sunna da ɗan izala ke yi wacce mu 'yan ɗariƙa ba ma yi, a nuna mana ita ƙwara ɗaya. A lokacin nan za a gane wane ne ahli sunna. Makaryatan banza da waje kawai, 'yan kwangilar Yahudawa. Ku zo kuna ta wawantar da hankula wayanda ba sa addini ba.
Shin me ake nufi da kwaram? Kwaram ka iya cewa tashanci, kwaram ka iya cewa maula, ka iya cewa bambaɗanci, wannan duka halinsa ne.
Ku gaya mun menene Buhari zai yi domin a samu zaman lafiya a wannan yanki? Ya yi wa kudu, ya yi wa arewa, ya yi wa gabar, ya yi wa yamma, ya yi wa tsakiya. Duk wanda ya zo mulkin Najeriya nasa kaɗai yake yi. Ku faɗa mana wayanda ba 'yan luwaɗi ba, mun ce a kawo mana yaron da yake yi da shi, an gagara kawowa. Mun ce ku gaya mana ƙungiyar matsafa da 'yan kwal da yake ciki. Har yanzu dalilan da muka faɗa, mun ce I proving din wrong. Ku faɗa mun wanda ba professional mazinaci ba. Mun ce ku kawo karuwar shi, an gagara. Ku faɗa mana wayanda ba 'yan luwaɗi ba, mun ce a kawo mana yaron da yake yi da shi, an gagara kawowa. Mun ce ku gaya mana ƙungiyar matsafa da 'yan kwal da yake ciki. Har yanzu dalilan da muka faɗa, mun ce I proving din wrong. Mun je gidansa nan Daura, mun yi meeting da shi, muka masa wa'azi. Wallahi babu interlocking a gidan. Ƙasa ce. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban ƙasa su ne. Ɓeraye har sun fara cin kujeru.
Ka iya cewa bambaɗanci, wannan duka halinsa ne.
Wallahi ina maka shaida, shi Ismail Mangu masoyin ka yana cikin mutane da suke ƙaunar ka kuma suke ƙaunar ka tsakani da Allah. Duk lokacin da wato addu'o'in da yake maka yake sa ake maka, Allah ka dai sanya ka su. Allah ya kara maka masoya masu kuma baka abin da irin wayannan.
Amma a ƙarƙashin ƙasa yana da waɗansu ɗabi'u da suke munana na maula da bara da tumasanci ga masu mulki.
Bai wuce kwana kaɗan ba nake jin wani ɗan uwa yana magana akan mai girma Wazirin Adamawa, irin aikace-aikacen da ya yi na alkhairi da masallatai da ya gina da kamfanoni da ya yi, inda ma'aikata sama da mutum 10,000 suke cin abinci. Ni na san mai ce masa ɗan iskan nan bai yi 1/10 wannan abun ba. Ko ya yi?
Amma dai babu shakka za mu iya yin ishara zuwa ga abin da ya shafi yadda ike da ɗabi'a ta kwaram ɗin da maula da kalmomi na rashin kirki, wadda da yawa za ka ga malamai suna cewa dai ba shi da kirki, amma ambatan irin rashin kirkin nasa za ka ga da yawan malamai ma suna jin nauyin su ringa faɗar ga halinsa. Don haka ba za mu iya ɗauko mu kanmu a wannan majalisi mu ce bara mu ɗauko miyagun maganganunsa da yake faɗa da suke nuna irin yadda harshensa yake rashin kamewa mu faɗe su ba. Amma dai babu shakka za mu iya yin ishara zuwa ga abin da ya shafi yadda yake da ɗabi'a ta kwaram ɗin da maula da bara, sannan kuma yana da ɗabi'a ta batsa.
An haɗa kayan auren, an je Italy, an je Swiss, an je Dubai, an je ina, an haɗo kayan auren, an yi biki, an raba motoci, an zubar da dala, an gina mata gidan miliyan 100, an yi waye, an yi guda, ai duk gaba ɗaya an kammala. Menene? Duk me aka kawo maka? Gidan fitsari shikenan. Ba shi ba ne. Duk haka ta fitsari ce, duk ana haka ne, duk wannan wahala da aka
Zai rubuta musu rahamarsa. Mai Alburda, cikin Alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasam. Shi mawaki ne ka adamu, mawaki ne ba malami ba ne. Mai Alburda kamar da na sha faɗa ba malami ba ne. Shi mawaki ne haka yana zuwa yayi kwaram nan ya roki mutane nan yayi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar yadda aka sani duk wani mu'mini, duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya ba da wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya ɗan kware a nan, ya ba da wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya rubuta Alburda ɗin. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan. Yadda mai ilimi zai ba da iliminsa, mai dukiya zai ba da dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya kafansa ta zame. Shi yana ganin ya yi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabil isyan fil qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To shi kuma yana cewa ta'ti ala hasabil isyan. Kaga in muna son rahama kenan a yadda yake nuna, to mu ta saban Allah kawai sai mu samu. Shi a tsammanin sa haka ne, amma ba haka ba ne.
Fassarar da Profesa Sani Rijiyar Lemo ya yi wa wani baiti na Imam al-Busiri da yake cikin Alburda kuskure ce. Wannan baitin kwa shine Imam al-Busiri a cikin Alburdarsa da yake ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce aka sani Alburda, a mimiyarsa yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabi al-isyan fil qasami. Ina ƙaunar Rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, ta zo wa kowane zunubi, wato ta yalwaci dukkanin zunubai, duk girman su, duk kankantar su, ta zo daidai duk girman zunubi, to Allah ya kawo rahamar da za ta kankare shi. Duk kankantar zunubi, Allah ya kawo rahamar da za ta kankare shi. Wannan shine abin da Imam al-Busiri yake nufi. Amma Professor Rijiyar Lemo sai ce ai Busiri yana cewa ne a ina ƙaunar rahamar Ubangiji ta zo daidai girman zunubi, daidai girman rahama, yawan rahama, rawan zunubinka yawan rahamarka. To ta ina musulmi zai faɗi wannan? Har yana cewa Imam al-Busiri ba malami ba ne ba, mawaki ne mai ba na jahili ne, ba mai ilimi ba ne ba, mawaki ne mai bege, mai bara kawai. Abin da yake nunawa kenan. Wannan ko ba haka ba ne ba, wannan ya saɓawa a tarihi. Kuma Profesa, ka zamo wannan baitin ne, ya kamata ka karanta baitin da yake bayansa. Ca yake cewa ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Ya ke raina, kar ki ɗebe tsammani daga laifin da kika aikata, daga girman laifin da kika aikata. Ai gafarar Allah, wato manya-manyan zunubai a gabanta kamar ƙanana ne. Wannan ku aya Alkur'ani ce ta faɗi cewa kar mu ɗebe tsammani, la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Kuma wannan ya dace da irin abin da Abu Nuwas yake faɗa, ya rabbi na azumat dhunubi ya kasratan wa laqad alimtu bi anna afwaka azam. Ya Ubangiji, idan zunubi na yayi yawa, to afuwarka ta fi girma. Abinda Imam al-Busiri yake nema, yake addu'a kenan, yake raja'in cewa rahamar Allah ta yalwaci dukkanin zunubansa ƙanana da manya. Shine abin da yake nufi. Dukkanin zunuban da muke aikatawa, to Allah ya kirkiri gundume miyar rahama da ba ta magance wannan zunubin, babba ne ko ƙarami. Shine ala hasabil isyan, ba yana nufin cewa daidai girman zunubinka daidai girman a rahamarka ba kenan. Wannan kuskuren fahimta ne. La'alla a professor ya yi gina abin ne bisa aƙidarsa na cewa sai sun kore wannan littafi na Imam al-Busiri, saboda duk yaban da aka yi manzo Allah a duniya, to babu wanda ya kai wato karbuwa a duniyar musulmi kamar wato wannan Alburda Mimiya ta Imam al-Busiri. Ga ta nan duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, kusan ba inda baka je ka samu musulmi mutum 100 suna rayuwa ba san Alburda ba. Kullum ana karanta ta, ga ta nan cikin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, alamar Allah ya karɓe ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ya karɓe ta. Ba za mu ce wannan kiyayyar annabi ba ce ba, dan ba mu da ra'ayin cewa wani musulmi yana kin annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da aqida da ta barmaja tunaninku, asalinta ta fito ne daga kiyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kullum aka gine ku akan duk wani abu da zai nuna soyayyar manzon Allah ko girmansa, to ku bi ku rufa wannan abin. Kana ƙoƙarin ka wata shimfiɗa ne tactically wanda baka rushe Alburda. Wanda dama wannan kun saba, ba akan wannan baitin kuka fara ba, kuma ba kai ka fara ba, na gaban ka ma sun yi akan wannan aƙidar. Amma dai babban abin shine ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya bai a rushe wannan abin? Tunda asalin abin aqidar ta ginne da ƙiyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba fatin yau ba ne, abin fiye da shekara 1000. To wannan aqidar ta wahabiyanci haka aka gine ta. Ya kai kuma professor ka sha ne a nono, dole za ka samu bambanci da wa'yanda koda suna wahabiyanci a nan Kano ko a Najeriya, saboda tarbiyyar su dole akwai wannan abin. Yadda aka gini tunaninku, mu kuma kishiyarsa, saƙafan mu gaba ɗaya a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai fa wanda bai karatu ba, bai san komi ba, za ka ji a cikin maganganunsa akwai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ƙasar Hausa. Cikin maganganun mu kullum za ga soyayya da girmamawa, ko da mutum bai san komi ba a addini, amma in dai musulmi ne za ka ga wannan abin ya shiga cikin sakafarsa. To ku kuma kishiyar wannan ne, an gina ku akan cewa ai ana girmama manzo Allah fiye da kima, ana so a mai da shi matsayin Allah, da haka ku kara tauhidi, da haka kuke akan wannan, haka aka yi programming tunaninku. Amma wannan fasarar da kai ba gaskiya ba ce, ba daidai ba ne ba a fahimtar mu. Idan kuma Za a yi bin sabon manhaji ne da ake bi na fahimta, manhajin tafkik na deconstructionist da na amniotic. To wannan ƙofa abu take, sai mu zo a zuba a gani ga nusus nan tun daga na Alkur'ani har na hadisi da waƙoƙin da littafan addini, duka mu ɗora su da irin waɗannan sababbin manahij na zamani da Turawa suka zo da su, sai mu karanta dukkanin nasosi. Amma wannan kaucewa ma'anan ne da kuma fitar da abin daga siyaƙinta, daga context ɗinta, dan a gina wata manufa. Wannan shine abin da nake so in ja hankalin mutane ga abin da mutumin nan ya nufa. Target ɗinsa dai wannan abin da muka sani ne, shine girman manzon Allah da soyayyar manzon Allah duk ta inda yake, to sai an ba an rufa. Wannan baitin ba wani abu ne, a kawai kuskuren Busirin ake so a nuna da ce masa jahili ne, domin a rushe base na ita wannan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karɓaɓɓe a dukkanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kiyaye mu, Allah ya shirye ku, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganin girman sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta maulidi da suka kirkiro ba dan annabi suka kirkiro shi ba, suna so su yi wa shehunansu, amma ba dama su in sun fara da shehunan ba za a yadda ba. Sai suka fara da wa? Da annabi. Suka ce kuma duk wanda bai yarda da maulidi ba maƙiyin annabi ne. Kuna cewa kun yarda da shi, sai su ce to a dawo a yi na radiyallahu anhu. Ƙarya nake. Da suka maulidin annabi, me yasa suke maulidin annabi? Saboda san annabi, dan annabi ya taimaki duniya, ya cece ta, ya kawo alkhairi. To a wannan al'ummar a daraja daga annabi sai wa? Ba ku an samu ba. Sai sayyidina Abubakar. Ko akwai wanda sayyidina Abubakar daraja? Ko akwai wanda ya taimaki annabi fiye da sayyidina Abubakar? Akwai wanda ya taimaki musulunci fiye da sayyidina Abubakar? A duk duniya akwai wanda annabi ke so kamar sayyidina Abubakar? An tambaye shi, ya Rasulullah, wa kafi so a duniya? Yace Aisha. Aka ce ba cikin mata ba, cikin maza. Yace babanta. Wane ne babanta? To in dai da gaske annabin aka yi wa, da aka gama na annabi sai aka ce to a ƙara nemo wani mai daraja shi ba a mashi, sai a zo a yi nawa kenan? Sai a na sayyidina Abubakar. Suna mashi. Daga Abubakar sai wa? Sai Umar. In an gama na Abubakar kenan ko? Suna yi wa sayyidina Umar? Ba su yi mai. Oh, ba ku san Abubakar ne yasa ba ku yi mashi ba? Ba ku san Umar ne? Daga nan sai a yi nawa? Sayyidina Usman. Suna yi na sayyidina Usman? Ba su yi. Oh, ba ku ƙaunar shi ne yasa ba ku yi mashi? Tun da mu da muka ce kar a yi na annabi ba mu ƙaunar annabi ne. Ku da kuka ƙi na Abubakar da na Umar da na Usman, ba ku ƙaunar su ne kenan. Me yasa ba ku yi na Aliyu?
Dan Gombe ya ce wayanda suka ƙirƙiri maulidi shehunansu suke nufi ba annabi ba, suna tsoron kada al'umma su gano su, wannan yasa suka fake da annabi. Amma abin da Dan Gombe ya manta da shi da dukkanin wayanda ke masa kabbara, ya manta da cewa maulidi ba abu ne wanda mabiya shehunai suka kaɗaita da yin shi ba, abu ne wanda dukkanin al'umma musulman duniya suka yi ittifaqi kai idan aka ɗebe 'yan ƙungiyar Izala su ɗaya. Sai dai lalle ba shakka mabiya shehunai sun fi zaƙewa kai, sun fi gaba-gaba akan maulidin manzon Allah, saboda su mabiya shehunai in dai abu ne wanda ya danganci manzon Allah ba za a bar su a baya ba. Wannan abin alfahari ne, abin kuma gode ma Allah ne da Allah ya azurta su da wannan zuciyoyi na yan gaba-gaba kan lamarin manzon Allah. Sai dai tambayar da muke son mu yi ma ɗan Gombe ga dukkanin wani ɗan Izala mai irin maganganu waɗannan nasa su ne: idan mabiya shehunai suke ma maulidi amma suna fakewa ga annabi, to sauran al'umma musulmai fa waɗanda ke maulidin annabi amma ba su da shehunai, su kuma wa suke yi ma? Ya kamata a fito a ba mu wannan amsa. Dan Gombe ya ce wai da daga cikin manzon Allah suke ma maulidi, ai da daga manzon Allah sai sahabbai, amma sai aka tsallake sahabbai aka zo ana yin na shehunai. Jama'a, masu faɗar haka su ne wayanda suka ƙirƙiri wani abu wanda ake ce da shi makon sahabbai.
A al'ummar manzon Allah sahabban annabi ne fitila. Su ke raka annabi gun yaƙi wajen kare dinin Allah.
Dukan musulmi sun san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah tabaraka wa ta'ala ya.
Makon sahabbai ba makon annabi ba. To idan waɗanda suke maulidin shehunansu suna yi ne suka bar sahabbai don sabida shehunansu sun fi sahabbai daraja a gurinsu, to kenan waɗanda suka ƙirƙiri makon sahabbai suka bar makon annabi, kenan wannan ke nuna cewa sahabbai sun fi annabi daraja a gurinsu kenan. Muna buƙatar ‘yan izala ku fito ku ba mu amsa. Ba a hana ka ka yaƙi maulidi ba, ba a kuma tilasta ka dole dole hujjojin da aka zo maka da su na maulidi ka yarda da shi ba, amma idan za ka magana ka zan sani irin abin da kake faɗa. Ga tambaya guda biyu da muka yi zuwa ga 'yan izala, dan Allah ku fito ku ba mu amsa. Mu mabiya shehu ne muna maulidi, kun ce shehu ne muke ma muna fakewa da annabi, to sai ku fito ku faɗa mana waɗanda ba su da shehu ne fa kuma suna maulidi, wa suke yi ma? Eh? Sai ku fito ku faɗa mana ku da kuka bar annabi kuka ƙirƙiri wani abu da ake cewa makon sahabbai, wannan shine ke nuna sahabbai sun fi annabi daraja a gurin ku kenan.